Kai Sule, gaskiya ka gode ma Allah da Allah ya baka matar da za ta tsaya tsayin daka don ta ga ta fitar da kai a cikin halin da kai ka je ka ɗora kanka a kai. Gaskiya ba dinya ba.
Ina godiya, ranka ya daɗe.
Ba ni za ka gode ma ba. Matarka za ka gode ma.
Ina godiya Ɗaibat da wannan sadaukarwa da kika mun.
Ba ni za ka gode wa ba, duk abin da na yi maka kaina na yi wa.
Allah sarki matar kirki. Allah ne kaɗai zai biya ki irin abubuwan da kika yi ma wannan mijin naki. Don haka za ku iya tafiya.
Mun gode, yallaɓai.
Kuma ka sani, ba dai godiya ba, ka kiyaye gaba. Domin idan ka sake aka sake kawo ka wannan gurin, ina mai tabbatar maka da cewa za mu hukunta ka har kotu.
Yallaɓai, insha Allahu ma ba zan sake yin wani laifi da za a kawo ni nan ba. Na gode.
Za ku iya tafiya.
Ya Allah, kai mai afuwa ne. Allah, na tuba, ka yafe mini. Allah, ka sa da ka yau na fi ƙarfin zuciyata. Hello Alhaji Isa. Wallahi kaman ka san na neman ka. Dan Allah in ka samu lokaci ka zo, ina son ganin ka. Shikenan, Allah ya kai mu, idan ka zo sai mu tattauna.
Ashe dama Faisal bai manta da ni ba?
Da zarar mutum ya fito miki da sigar aure, ko da mai mata ne, ki daure zuciyarki ki aure shi.
Na gode da shawarar da kika bani, Hajiya, amma ba zan miki ƙarya ba. Zuciyata ba ta da wannan ƙarfin. Ba zan iya ba.
Ki kwantar da hankalinki, akwai wani al'amari ne da muka jima muna ɓoye miki.
Na gode sosai da wannan haɗin kai da ka bani.
Dole mu gano wane ne wannan saurayin nata.
Ya za a yi da hankalina da wayona ku ce min wai ni mahaukaciya ce?
Mu yi auren nan a haka, amma kin tsaya sai inda inda kike yi. Tun abin ne yana ɗan ƙarami mu wuce gurin nan.
Tsinan ne ka fitan ma a gida. Shiga uku na lalace. Wallahi Faisal ni na kashe shi kuma da hannayen nan nawa.
Son kai da tsananin kishi suka rufe miki ido. Don haka na fahimci haka kike kuma ba za ki taɓa sauyawa ba.
Ina so ki sani cewa ni ce asalin rayuwarsa, ni ce asalin wacce yake so.
Ki fita ki bani wuri. Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Banza jaka kawai.
So da haka kawai yanzu
Gidana gobara kuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yau lahira za ta yi baƙi kenan.
To dai ka ji yadda aka yi.
Babu abin da zan ce miki Ɗayyibatu, sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ɗayyibatu, da ba dan ke ba, da yanzu haka ina garkame.
Ka gode wa Allah kawai Sule, domin shi ne ya kuɓutar da kai.
Wai Ɗayyibatu, menene a cikin ledan nan? Tun ɗazu ganin ta nake tana tashin.
Au, kaga na manta. Gashi sauran kuɗin nan ne. Wannan miliyan 1 ne. Dan da ya taimake mu sai ya ce in kawo maka wannan sauran kuɗin, ka yi ƙoƙari ka sai keke napep ɗin nan. Ko don mu samu abin da za mu dinga cin abinci da shi.
Ɗayyibatu, da gaske kuɗi ne fa. Nasara ba ta samun mutum wani lokaci sai ya shiga jarrabawa. Ki duba wannan ibtila'i da muka shiga, amma ki duba yadda nasarori suke ta tunkarar mu Ɗayyibatu. Hai, Allah mun gode maka.
Wannan haka yake.
Wannan abin da ya same ni, wallahi ya ishe ni ishara. Insha Allahu Ɗayyibatu ba zan sake baki kunya ba. Wallahi zan kiyaye. Kuma kamar yadda aka yi maganar in je in sayi a daidaita keke napep, zan je in saya. Insha Allahu, ba don komai ba ko don mu rufa wa kanmu asiri Ɗayyibatu. Zan tsaya tsayin daka don na ga na zama mutumin kirki insha Allahu. Amma dai Ɗayyibatu, Allah ya tsine wa Ya'u albarka. Ya'u shi ya jefa ni cikin wannan masifa ɗin. Ɗaurin shekarar 15 ba wasa ba.
Haba Sule, to ai komai ya wuce, ka daina tsine mishi haka kuma ya isa ko?
Ɗayyibatu, ki banni na zagi Ya'u. Ɗayyibatu, da ba dan ke ba da an ɗaure ni shekara 15 fa ba wasa ba Ɗayyibatu. Kai, amma Allah wadaran Ya'u. Sai dai ko da yake fa Ɗayyibatu, kin san malamai sun ce nasara baya samun mutum sai in ya shiga jarrabawa. Yanzu yadda Allah ya sa ki ga fa police station kawai aka kai ni aka rufe ni, amma sai ga miliyan 2 ta zo. Gaba ɗaya tunanin da nake irin asarar da na jawo kaina. Ɗayyibatu, da fa prison aka kai ni ƙila miliyan 10 ce za ta samu.
Au, Allah ko? To shikenan. Yanzu ka kawo kuɗin. Ai da ka kawo kuɗin sai ka koma police station ɗin a maida ka prison ɗin sai ka samu miliyan 10. Zancen banza.
To shi kenan, sai an kwana biyu kenan ko kuma in na fito.
To, haka za mu sai ka fito?
Eh to, ya za a yi?
Alhaji Babangida, yanzu kana so ka ce min ka shiryu ka daina harkokin bariki kenan?
Ni yanzu Allah ya shirye ni, duk abubuwan da na yi ba a marasa kyau a baya, yanzu na roƙi Allah ya yafe min. Yanzu na shiryu gaskiya.
Anya, Alhaji Babangida kai ne kuwa?
Alhaji Isa ni ne, kuma kai ma ina baka shawara, ina maka nasiha da kai ma ka je ka shiryu. Ka san Allah abin tsoro ne. Ka san kai abokina ne. Ina so mu gudu tare mu tsira tare a kulle halin. Shi yasa nake baka wannan shawara.
To, na ji Alhaji Babangida. Zan yi nazari akan dukkan shawarar da ka bani. Yaya batun harkokinmu na kasuwanci?
To, batun harka na kasuwanci shi ma gaskiya na daina. Batun in je a odan kayan motar giya har abada babu, saboda Allah ya hana. Kuma laifin da na yi a baya ina roƙon Allah ya yafe min.
Duk da irin wannan ƙazamar ribar da muke ci a harkokin kasuwancin nan.
To gaskiya ne, ni na fi jin tsoron lahira ta fiye da rayuwar duniya. Me a cikin duniya yanzu? Me ba mu samu ba, haka za mu mutu mu bar shi. Don haka ni alhamdulillah.
Alhaji Babangida, lalle wannan yarinya ta yi tasiri a kanka. Ina ganin kasuwancin ma gaba-gaba za ka ce ka daina shi.
Babu ko ɗaya, in dai kasuwanci da haramci a ciki ba zan yi shi ba. Amma duk kasuwanci da akwai halak a ciki, ai dole ne mutum ya yi kasuwanci. A gaida iyalin.
Ka kurin sadda ya tuba. Ni da ina kurmi na ban kula ba. Sai birnin Kabe ta ya gabe mu. Na zaki yana yan kame kame, na zaki yana yan bace bace. Dan mati ya
Haka ne kuwa, gambu kenan kai malam. Ya za a yi saboda Allah ina ɗan uwanka musulmi ina baka hannu mu yi musabaha kana ƙin karɓa? Ai wannan ba kyau fa. Wannan abun fa da ya faru fa ba fa laifina ba ne ba fa. Eh, ba laifina ba ne.
A'a Ya'u, maganar gaskiya fa ba ku kyauta mai ba. Ko ni ne wallahi sallamar ma baran amsa ba. Ha ba, wani irin wulakanci ne wannan?
Ya'u, Ya'u kace ba laifinka ba ne? In ba laifinka ba Ya'u, laifin wane ne? Akwai wanda na sani cikin harkar nan Ya'u in ba kai ba? Ka banni da wancan mutanen, shi wancan da kake kira oga dan banza da kai sai ka ce bakin buta. Haba Ya'u, wallahi baka kyauta min ba Ya'u.
Shikenan. Ita wannan harka da kake gani tana da haɗari. Kuma kar ka taɓa bari tsautsayi ta, in dai tsautsayi ya faɗa ma to ba ruwan kowa, ba ruwan mai kaya, ba ruwan wani, sai dai ta faɗa ma kanka. To kaga yadda harkar take.
Allah wadaran wannan harka ta ku Ya'u. Ya'u da ka san ga hatsarinta, ai sai ka faɗa min tun farko. Amma ka zo nan ka mun roman baka sai ka faɗa min jin daɗinta, baka faɗa min sharrinta ba. Wallahi Ya'u wannan harkar taku ko fan taɓa sama zan samu ba zan shiga ba, na haƙura. Gara in zo nan in zauna in ci gaba da zaman majalisa, talaucin in ya so ya kashe ni.
Ka burge ni Sule, ni wallahi in dai haka wannan harkar take, ni gara ku banna nan. Shi yasa ni duniya bata auren ba fa.
Shikenan naji. Allah ya huci zuciyarka abokina.
Amin Ya'u, dan Allah Ya'u ka je, ko ganin ka bana son in sake yi. Ka je ka kama gaban ka kai harkar ka, dan Allah ka banni ne harka ta asiri na aro.
Sule, na ga kaman a hannu kake, yunwa kake ji. Ka tashi mu tafi wajen maman Iyabu. Ita kaɗai ce idan muka ji muna jin gararau yunwa ko muna zuwa komai yake wucewa. Yunwa kake ji sosai daga ganin alamunka.
In ma yunwan nake ji ka je, ni ba za ni ba, babu ni babu kai.
Haba abokina, fushi kake da ni? In fa kana fushi fa ba a fa fushi fa da abinci fa. Ka dai kar ka yadda ka ce za ka yi fushi da abinci, kawai ka tashi mu tafi. Yahu, a to ya za a kai wannan rayuwar fa ina gaya ma mu je dan girman Allah mu je mu hawa shi Allah. Ka zauna ne kawai wannan ƙasa kana wannan a biya masa kullun ya tsaya sai ka ce wanda mai tsinanne wanda aka kulli yaumin baka da aiki sai walda kuma ba kwastoman kirki. A bara Allah. A gane irin wannan rayuwar da kake ganin ta hau mu tafi Allah idan mutum ya ce zai tsaya a wannan ƙasar wallahi talla a ba zan ka da kai ni ina gaya ma mu je malam Sule.
To, ya kika ga mutuniyar?
Ai wallahi Sule wannan ka ganta fa Sule kamar sabuwa.
Wallahi, ai ba ƙaramin sauƙi muka samu a dai kuɗin da na faɗa miki cewa mun sayi ta ba.
Sule, yau mu ne da Napep? Allah ya nuna mun ran da zaka zo da mota kamar yadda ka zo da wannan Napep ɗin.
Kwanan nan insha Allahu. Dan ni a jikina nake ji arzikina ya zo in Allah ya yarda. Mu za mu fita nema sai a raka mu da addu'a.
Ina roƙon Allah ya kare mun kai Sule na.
Amin ɗaya ba.
Allah ya kare.
Rin lallaba.
To Sule, yanda zaka fita nema, Allah Ubangiji ya ninka ya ninka ya ninka ya baka nasara sosai Sule, kuma kare mun kai da sharrin ƙarfe da na aljan.
Amin.
Yawwa Sule, a dawo lafiya.
Malam, titin bayan railway. Na ce titin bayan railway ko ba tafiya ba ne?
Kika ce ina za mu je?
Na ce maka titin bayan railway za ka kai ni. Malam, me ya faru ne gaba ɗaya na ga duk ka kiɗime haka?
Zan ke daɗe ba dole na kiɗime ba. Na ga aljannar duniya a zahiri.
Wallahi har ka bani dariya, wai ka ga aljannar duniya. Ni ce aljannar duniya?
Kwarai da gaske. Wallahi da ba don tsoron kar a ce na yi ƙarya ba. Da sai in ce kin fi matan nan na cikin fina-finan Indiya.
Hajiya, kina duba kanki a madubi kuwa?
Kai malam, banda zolaya. Ni fa ba yarinya ba ce. Da a ce lokacin ina 'yan mata ka faɗi haka sai in iya yarda, amma ba yanzu ba.
To Hajiya, ni dai ban ga tsufa ba. Ai irin ku tsufa baya nunawa a jikinku.
Yau na ga ikon Allah. Malam, sai ka ce baka taɓa ganin mace ba?
Na taɓa ganin mace, amma ban taɓa ganin kyakkyawa kamar ki.
To dai yanzu gashi ka bar ni tsaye.
Haka ne. Dan Allah i haƙuri. Shiga, shiga. Yau. Yakwa. Hajiya. To sannu.
Dakata malam. Ɗazu kana magana na katse ka. Ka ce da wata jarumar Indiyan nake kama?
Ai ranki ya daɗe, jaruman na Indiya ne da yake yawa ne da su. Amma bari in lissafo kaɗan daga cikinsu. Ta ɓangaren fuskarki kina kama da Kareena Kapoor.
Na ji wannan, sai kuma wa?
Ta ɓangaren hasken fata kuwa kina kama da Aishwarya.
Kai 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 kai, Aishwarya fa ka ce.
Tamkar kara aka tsaga ke da ita. Kai, ta wani ɓangaren ma kin ɗan ɗara ta in an duba ta saman fuskar ki haka.
Wallahi malam kana da barkwanci.
Babu damuwa.
In ka zo bakin titi kawai ka kira ni. Eh, layi na farko ne, amma dai in ka zo ka kira ni. Yauwa, ka ɗauko min batirin yanzu da Allah.
Gaskiya na ji daɗin hira da kai sosai saboda ka sa ni nishaɗi.
Hajiya, kyawawan mata irin ku idan ba a nishaɗantar da su ba, ai Hajiya sai ai asarar kyau. Wallahi Hajiya, ni ba da ba dan dole ba. Haka kurum kin ga dai yau muka haɗu sai na ji ba na ƙaunar rabuwa da ke.
To, haka abin yake? Daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi? To shi kenan, ai ba a ƙinta masoyi. Idan kana ganin babu takura, sai ka ajiye aikinka, ka zo zan baka aiki a matsayin direba na. Sai ka ringa tuƙa ni, dama ni nake tuƙa kaina. Kaga shi kenan, sai mu kasance tare ba rabuwa.
Wallahi Hajiya, da haka za ta kasance da na fi kowa farin ciki a duniyan nan tamu.
Namiji.
Alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Su Malam Sule lokacin hutu yayi. Wallahi Hajiya, na daɗe da tunani da ji a jikina cewa ni ba kalar masu tuƙa napep ba ne.
Za ka ji daɗi, kuma za ka huta.
Kanin ajali.
Matuƙar ba iya zancen kawai ka iya ba.
Ina Hajiya, ai ba daga nan na tsaya ba. Duk wani aiki na ƙarfi wanda ɗa namiji zai yi idan Malam Sule ya shigo cikinsa to na ɗaya nake zuwa tun muna makaranta. Don haka ki sha kuruminki Hajiya, jajirtaccen namiji ne ni.
Da kyau Malam Sule. Mu je ka ga gidan nawa.
To masha Allah.
Namiji, namiji, ƙanin ajali. Namiji.
Yawa, sannu Hajiya. Na'am.
Ya ake ciki ne, motar ta gyaru kuwa?
Ai gaskiya gyaran ba zai yiwu a nan ba, saboda kamar yadda kika faɗa min kin yi ta tayarwa ta ƙi tashi, so har batirin ma yayi run down. Yanzu na sa yaro na yana zuwa da batiri. Za mu ɗauki motar mu kai ta gareji don matsalan waya ne gaskiya. Amma dai insha Allah ina tunanin za ta iya kai mu gareji. To duk dai yanda ake ciki ko zuwa yamma sai in sanar da ke.
Shikenan, ba matsala Haladu, duk abin da ya dace don Allah ka yi min mota.
Ba damuwa insha Allah. Na gode.
Ƙanin ajali. Namiji ƙanin ajali.
Kaga wani dan ƙareren gida malam. Barka da fitowa.
Barka dai.
Wai Hajiya na ce don Allah bari in tambaye ki. Duk wannan fatsatsen gidan ke kaɗai ce a ciki?
Gidana ne. Kuma ni kaɗai ce a ciki.
Mijina ya rasu shekarun baya.
Ayya.
Kuma tun da ya rasu ban sake aure ba. Kaga ko dole in buƙaci abokin hira ko?
Sosai. To in dai wannan ne matsalar ki Hajiya, ki sha kuruminki. Waraka har gida Allah ya kawo miki. In kin amince duk abin da kike buƙata, in dai maganar abokin hira ne, Allah ya kawo miki shi har cikin gida. Duk abin da kuma kike buƙata umarni zaki ban, take yanke zan yi. Kuma har kullum ina mamaki, na yi takaici a ce duk masu kuɗin garin nan Hajiya yadda kike zan kaɗai ɗiyan nan a ce ba a samu wani yayi taga-taga yayi wub da ke ba.
Namiji.
Shi wannan ɗin Hajiya.
To bismillah sha.
Ai haƙuri da yake mun daɗe ba mu haɗu ba.
Namiji ƙanin ajali.
Akwai haƙuri Hajiya.
Komai.
Namiji ƙanin ajali.
Hajiya ki daina min irin wannan kallo. Eh, kin san ni din ne.
Allah na gode maka. Sila, wai ina ka shiga ne? Tun safe ka fita aiki? Duk ka bar ni a gidan nan gaba ɗaya a cikin zulumi?
Ke kuma saboda ban dawo ba ne zaki zauna a tsakar gida sanyi yana dukanki. Kina ta zirga-zirga hankalkin tada hankalinki sai ka ce wacce aka yi wa mutuwa.
Ba dole na shiga cikin damuwa ba. Yau ce fa rana ta farko da ka fara aikin wannan keke napep ɗin. Kuma a ce har sai da ka kai wannan lokaci dare kafin nan ka dawo, ta yaya ba za ka same ni a cikin wannan yanayin ba?
Ni babu abin da ya same ni. Daga yau in ban dawo da wuri ba, ki shiga ki kwanta, yanayin aikinmu ne ya gaji haka.
Ni tsoro na ma kada wani abu ne ya je ya same ka, Sule.
Babu abin da zai same ni insha Allah. Duk lokacin da na ga dama in na dawo ai sai in zo in kwanta.
To shikenan. Yanzu ka zauna, bari in je in kawo maka abinci ka ci.
Ki kawo min abinci? Gaskiya ni ba zan ci tuwo ba. Na ƙoshi. Ki ajiye tuwonki da safe kya ɗumama ki ci. Ni dai ba zan ci tuwo ba gaskiya. Kin ga tafiyata don na wuni ina aiki gaba ɗaya na gaji wallahi.
Ah, Alhaji Sule, barka da zuwa, minti ɗaya mana. Eh, barka da zuwa Alhaji Sule. Eh, barka da zuwa Alhaji Sule.
Yawwa, barka da Malam Manga, lafiya dai ka tsaye da ni? Ko hajiyar bata nan ne?
Lafiya ƙalau Alhaji Sule, babu abin da ya faru. Dama shawara nake so na baka. Malam Sule, kaga Hajiya Talatu ba mutuniyar arziki ba ce. Mace ce da kullum cikin kawo maza take gidan nan. Yau ta kawo wannan, gobe ta kawo wannan, jibi ta kawo wannan. Shi yasa na ga ya dace na baka shawara ka samu ka lallaɓa ka samu abin da za ka samu kafin ta maka checking out ta turawa. Eh.
Ban gane zancen ka ba Malam Manga. Ban gane inda ka dosa ba. Wannan ai kamar gulma ne.
Ba damuwa, ka ɗauka cewa gulman ne na kawo ma.
Wai amma kai Malam Manga, me yasa ku masu gadi ba ku da kai ne? Kuna zaune a ƙarƙashin mutum amma kuna cin dunduniyarsa? Ka duba fa baiwar Allah nan irin goma ta arziki da take maka. Mutuniyar kirki, mutuniyar Allah.
Amma yanzu ka zo kake wannan maganar a kanta.
To, Malam Sule, ni dai abin da na baka shawara kenan. In ka ga dama ka ɗauka ruwanka, in baka ɗauka ba wannan kai ka sani.
Kai awa za ka ban shawara? Yaushe ma na zo gidan nan muka yi sabo da kai? Eh, sa'an nan kuma ta yaya zan yarda da kai wacce kake zaune a gidanta kake aiki a ƙarƙashinta ma ka ci dunduniyanta balantana ni? To wallahi ka shiga taitayinka. In kuma ka ƙi bari in je in same ta sai mu tattauna.
Malam Sule, ina so ka sani ita fa Hajiya da kake gani ta ɗauki maza kamar rigar sawa ne. Ta sa wanda take so a lokacin da take so, ta cire wanda ba ta so a lokacin da ba ta buƙatar ganinsa. Ni abin da zan gaya ma kenan.
To kuma wallahi idan baka iya bakinka ba, wallahi zan je in same ta in faɗa mata irin sa idon da kake mata a gidan nan.
To, Malam Sule, haka ka ɗauki abin?
Kai gafara can, munafikin banza munafikin wofi. Kana aiki ƙarƙashin baiwar Allah Saliha mai kama da 'yan aljanna kana abin nan ɗinta, munafiki sha sha sha.
Allah ya baka haƙuri. Ka duba wannan bawan Allah, ina ƙoƙarin na nusar da kai cewa ka ankare ka kwashi rabonka kafin a yi waje da kai, amma ni kake gaya wa za a yi waje da ni? Ba damuwa. Laifina ne, jiki magayi, in baka ji bari ba za ka ji hoho.
Alhaji Isa, ba abin da na sa a gaba illa yanzu kawai ina neman matan da za ta so ni don Allah na aure ta. Don na gaji da zama ba mata.
Wannan gaskiya ne Alhaji Babangida. Kaga ko waccan fitinar da ka faɗa, ai rashin mata ne janyo ta.
Gaskiya ne.
Shekara 15 babu mata, Alhaji Babangida. Ai bai yi ba. Yanzu akwai wacce ka samu ne ko kuma har yanzu kana dubawa?
Wala Alhaji Isa, har yanzu ban samu ba, ban gani ba, duk da dai ga matan nan burjik kamar jamfa a Jos.
Tabbas ga su ko ta ina, amma fa samun ta gari lallai sai an tona.
Shine babban matsalar.
Yanzu menene abin yi?
Eh to, babban abin yi zan ci gaba da nema, in Allah ya bani ta garin kaga shikenan, amma kai ma za ka shigo ciki ka fara nema min ta gari.
A'a Alhaji Babangida, ba za a yi haka ba. Abin da kake so a jikin mace ba shi nake so ba. Don haka kai ya kamata ka duba irin wacce ta dace da kai.
Alhaji Isa, yanzu ai ba zancen test ake ba, batu ake na mace ta gari wanda za ku zauna zama na amana.
Duk da haka dai ka jarraba nema da kanka, amma in ka gaza ni sai in shigo.
Sa Allah ya sa mu dace.
To, amin ya Allah.
Amma muna nan dai, Allah zai fito da ta garin.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Wato Hajiya, ina mai tabbatar miki, ai yau laf nake ji. Ba zan bari ki ci da hannunki ba ma ki wahala. Ka Hajiya, wannan rayuwa ta yi. Kullum na zo gidan nan Hajiya, sai kin wadata ni da kaza. In ban ci kaji ba zan ɗebi zabi. Wannan rayuwa Hajiya ta yi. Na rantse da Allah Hajiya, haɗuwa ta ni da ke alheri ne.
Namiji, namiji.
Ai wallahi ni ma haɗuwata da kai alkhairi ne.
Hajiya, ai abin da na faɗa kika kwaikwaya, kwaikwayo na kuma kike Hajiya.
To ba dole in kwaikwaye ka ba. Irin wannan nishaɗi da kake saka ni.
Alhamdulillah. In dai haka ne to Hajiya. Allah, Allah ina roƙonka. Allah kada ka nuna min ranar da wannan jin daɗi zai yanke. Allah ka ƙara danƙon soyayya ka da haɗa kawunan mu ni da Hajiya. Dan mun fahimci junanmu ko Hajiya?
To ni duk ba wannan ba. Ba cin kazar ne ce a gabana ba. Idan ka gama ka same ni a ciki.
Allah Hajiya, kina nufin kazar ta ishe ki?
Ta ishe ni.
To ba damuwa. Ga ni nan shigowa.
Namiji kanin
Irin wannan rayuwa haka malam. Wannan daɗi ba zan bari wani ɗan iska ya zo ya ɓata min annashuwa ba. Hajiya, ga nan zuwa.
Namiji kanin ajali.
To ko dai bari in bi ta
Namiji kanin ajali. Namiji kanin ajali.
Me wannan ɗin?
Sule, abincinka ne. Taliya da manja ne da yaji. Ko da yake ma ba magi, amma dai na yi ƙoƙari na saka gishiri. Wallahi yayi daɗi kuma sosai.
Ɗayyibatu, ni na faɗa miki cewa taliya da manja da yaji ci mata ne? Ai Ɗayyibatu, duk wanda kika ga yana ci, yana ci ne ba don daɗi ba sai don ba yadda zai yi. Don haka da Allah zo ki ɗauki wannan abin daga wajena.
Sule, taliya da manja ne fa. Yau shi kake gudu abincin naka?
Ke dakata Ɗayyibatu. Da Allah zo ki ɗauki wannan abincin naki, in kuma ba haka ba wallahi zan barar da shi.
Allah ya huci zuciyarka Sule. Ai ba sai ka zubar ba. Dama babu abin da zan dafa yau da daddare. Kaga na samu abin da zan ci.
Eh, ki zo ki ɗauke na ce, in za ki ci ki je can ki ci. Yawwa, to sai ki ce cimar ki ce amma ba tawa ba.
A'a, na gode wallahi. Ni ai ni ka taimaka. To ruwan fa.
Ajali, namiji kanin ajali.
Ana maganin shan ruwan gora, duniya ta ci gaba. Ɗai ba ta barki anan. Dalla ɗauke wannan ruwan ma, me zan yi da shi?
Kanin ajali, namiji kanin ajali.
Sule, Allah ya ƙara annabi daraja.
Amin.
Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali. Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali.
Bata na rasa sai yaushe zaki waye. Ana girka abinci mai rai da lafiya da lemo a kawo mutum. Amma kin ɗebo wata taliyar ki da manja da yaji kina kawo mu. Ni yanzu kin ga nayi kama da taliya da manja da yaji? Haba Ɗayyibatu, ya kamata ki fahimci cewa lokaci ya ja, abubuwa sun canza.
To shikenan naji. To yanzu ma ba wannan ba Sule, ina NAPEP ɗinka? Dan na kwana biyu baka zuwa da ita gida. Ina fatan dai lafiya ba ɓaci ta yi ba ko?
Ai Ɗayyibatu, gani na gaskiya ba zan iya wannan aikin wahalar ba. A ce da tsohon keke a tsakar rana mutum ya zo yana aiki, ai ba zai yiwu ba. Shi ne kawai na je na sai da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Sule, siyar da NAPEP ɗin nan kai?
Aikin ne da na ga ba zan iya ba, tantani na aje shi na kama gabana.
Menene abin wahala a tuƙin NAPEP?
Ke fada ka taki ji. Wallahi aikin gama ya riga ya gama.
Yanzu kenan wace sana'a zaka koma Sule?
Sana'a kike magana? Ga sana'o'i nan na zamani sun fi dubu suna nan, wanda kana zaune a inuwa kana kwance riba za ta zuwa maka, kuma ko ba jari za ka yi.
Wai Sule, har akwai sana'ar da mutum zai yi ba tare da jari ba kuma a cikin inuwa a zaune? To dan Allah wace irin sana'a ne wannan?
Ke wayewarki ce ta yi kaɗan. Duniya ta ci gaba, an tafi an barki. Ni bari in tashi in fita. Haka kawai ɗaya bar ki zo ki tsare mutum da tambayoyi sai ka ce wata 'yar jarida.
Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali.
Haba.
Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali.
Allah ya kyauta. Gaskiya Sule ba mai iya maka wallahi sai Allah.
To, ni dai na dawo da kai ne yanzu saboda na ga kwana biyu baka gida.
To ko za mu juya ne? Ke fada ka ta hajiya. Ni fa duk yadda kike so haka za a yi.
Abu za a yi haka ba, saboda kaga yau fa kimanin kwana 4 kenan baka gida. Kar mu shiga hakkin masu gidan ku.
A'a. Hajiya, su waye masu gida? Ni ne mai gida fa. Ke dakata fa ki je. Shi Sule ya fi ƙarfin gidansa, yadda yake so a gidansa haka za a yi. Don haka ki sha kurumin ki, duk abin da yake ranki fito ki faɗa min.
Namiji kanin ajali.
Mu tafi? Kenan.
Ni ma fa ba son rabu wannan nake ba. Ni kaina yanzu idan aka je sai ki ga mutum ya murmure. Me za ka ɗauka a gidan nan banda wahala?
Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali.
Ai na fi kowa farin ciki, a je kawai.
Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali.
Allah na roƙe ka, ka dawo mani da mijina cikin aminci a dukkanin inda yake.
Namiji, namiji ƙanin ajali, namiji, Namiji ƙanin ajali.
Ka kare shi daga sharrin masharranta, ya Allah.
Ƙanin ajali. Namiji ƙanin ajali.
Wai Sale, ina ka shiga tsawon kwana 4 kenan baka dawo wannan gidan ba?
Ɗayi bata lafiya ta ƙalau. Ina nan, ayyuka ne kwana 2 suka yi min yawa wallahi.
Ayyuka kuma?
Ɗayi bata, na ce miki babu inda nake zuwa ko? Kuma zan shiga na kwanta. Kada ki kuskure wani ya zo ya tada ni.
Kwanciya kuma?
Ɗayi batu, wai ke wace irin mace ce? Mai biyan diddigin mijinta.
Dan Allah Sule, ka faɗa mini ina kake zuwa.
Na faɗa miki cewa ki daina tambaya na.
Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali, namiji kanin ajali, namiji kanin ajali.
Allah ya kyauta.
Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali, namiji kanin ajali, namiji kanin ajali. Ba san abin ya kai haka ba, ban yi zaton za a yaka ba. Namiji kanin ajali, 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 namiji kanin ajali.
Allah, kana gani na shiga tarkon Malama Laraba. Allah, kai kaɗai ne za ka iya cire ni daga cikin wannan tarko da na shiga. Allah, ina roƙonka, Allah ka taimake ni ka kawo min mafita.
Kowa ya san a makarantar nan kana burge ni, kai ne dai baka sani ba.
Kin manta cewa ni malamin ku ne?
Ka yi ƙoƙari ka yi wuf da yarinyar nan, ko kuma wallahi ni zan cire mata over a cikin makarantar. To a lokaci yayi ka zuke ka yage kamar yadda muke yi a cikin jami'an nan.
Yau na ji hankali, wannan wani irin bala'i ne haka.
Afzal.
Karima!
Waye ka kawo gidan nan wanda ba ka so in ganta?
Na kawo gidan nan, ki bari mamuki Allah ka.
A ban ɗaki ka ɓoye ta?
Haba Karima, me yasa kike haka ne? Na ce miki babu komai. Dan Allah mu je, haba.
Ha, me wancan kuma yake tahowa?
Daga wata bibi da baƙaƙen kaya ta shiga gidanka.
Babu wata mace da ta shiga gidana, mata ta ka gani.
An faɗa maka ban san matarka ba ne.
Kana ta wahalar da kanka wai kai wani ustazanci ko labulan Madina ne kai ne. Duk suke kana makon maka.
Shegiya tsinanniya karuwa.
To bari in gaya miki, ba ki isa ki auri mijina ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka gaya min a ina take, a ina ka sata, a ina ka ɓoye ta.
Hannu ke ce? Hannu. Bai batu. Lafiya cikin wannan dare kika zo kika tsaya a nan? Ni wallahi har kin razana ni ma.
Wace mata ce wacce ta sauke ka daga cikin mota?
Oh, au. Ai Hajiya ce. Uwar ɗaki na ce, ba wani abu tsakanina da ita.
Uwar ɗakin ka shine har kake yi mata bye bye? Har da ma kiss kake mata? Sule, abin da baka taɓa yi min ba?
Ɗayi bata zaki fara ko? Zaki fara irin halinki ko? To wallahi ina mai tabbatar miki cewa yau ina daidai da ke, duk abin da kike ji za mu yi a cikin gidan nan. Har kina da bakin magana? Ke da kika je kika ba wani ƙatau kanki kina matar aure?
Sule, yau kai kake buɗan baki kake kira na da na ɗau kaina na je na baiwa wani ƙato? Bayan duk ka san abin da ya faru, Sule? Babu abin da fa ban yi maka bayani akai ba.
Kai ana ke tunanin wannan labarin ƙanzon kuregen da kika zo kika karanta min na yadda da shi? Labarin da ko a filin shafa labari shuni ba za a kawo shi ba. Kike tunanin kin faɗa min zan yadda da shi? To wallahi ina son ki sani, a wancan lokacin da kika faɗa min, Ɗayyibatu, na ji ki ne kawai, amma ban yadda da ke. Duk mai hankali, Ɗayyibatu, ba zai taɓa yadda da abin da kika zo da shi ba. Ta miliyan 1 kika je nema, amma miliyan 2 aka baki, ko ba haka aka yi ba?
Sule, Allah ne shaida na, wallahi ban aikata abin da kake zargi na da shi ba. Ko da ma na aikata, Sule, ba kai ne ka tura ni ba?
Kika ce ni na tura ki? Ni na tura ki kika ce? To shikenan. Bari na hura wuta, Ɗayyibatu, ki je ki faɗa ciki. Sai mu tabbatar da cewa za ki bi umarni na, duk abin da na sake zaki.
Namiji.
Haka ka ce?
Kanin ajali.
Zan faɗi abin da ya fi haka ma. Fasika kawai, mazinaciya.
Yanzu ni kake kira da fasika? Mazinaciya? Ina matsayin matarka ta aure.
Ai aure na da ke ya jima da karewa.
Me kake nufi?
Na gaji da zama da ke. Don haka ina mai tabbatar miki daga yau ma haƙura da juna. Ɗayyibatu, na sauwaƙe miki, na sake ki.
Wayyo Allah, na shiga uku. Na shiga uku. Sule, kar ka faɗi abin da za ka zo ka yi da ka sani. Ina mai tabbatar maka rabuwa da ni wallahi sai ka yi da ka sani, Sule.
Ɗayyibatu, abin da kika ji shi na faɗa. Ko kina so sai na sa a loudspeaker na faɗa wa duniya na yi terere da ke sun ji. Wace ce ke banza a banza, sha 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 kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Na shiga uku.
Namiji, namiji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Namiji, namiji, kanin ajali.
Allah kai ne shaida na. Allah ka sani ni ban aikata abin da yake zargi na da shi ba, ya Allah.
Namiji kanin ajali.
Ki saki jikinki mana, yake ɗari ɗari. Ke kika kawo kanki ba. Ki saki jikinki mana. Ga kuɗin ki naira miliyan 1. Idan muka gama abin da za a yi kawai sai ki wuce. Idan kin ga dama za ki yi irgawa, saboda ni mutum ne mai cika alƙawari. Wato Ɗaibatu, ba ki san irin tsananin sanki da nake yi ba.
Na sha kwana a ɗakin nan da tunaninki in kasa bacci. Yau gashi Allah ya kawo miki har cikin ɗaki.
Dama ka san Allah? Kuma shi ne kake ƙoƙarin aikata zunubi mafi muni a gurinsa?
Ban gane me yake nufi ba. A duniyan nan akwai ɗan adam inda bai san Allah ba ne?
Alhaji, ka san munin aikata fasadi a gurin mutanen da suka taɓa aure?
Ka ji yarinya da wani irin tambaya. Na sani mana, ba bulala ba ne ake musu a matsayin haddi?
Ba bulala ba ce Alhaji, jefewa ce har sai mutum ya mutu. Wannan ne kaɗai zai wanke wa mutum dauɗan laifin da ya aikata. Ba girman laifin ya kamata ka duba ba, girman wanda aka yi ma laifin shi ya kamata ka duba.
Namiji kanin ajali.
Gaskiya ne, hukuncin jefewa ne. Idan ko haka ne, laifin yana da girma sosai. Zuciyata ta yi la'asar a yayin da ƙwaƙwalwata ta soma aiki. Bayan ɗaukan tsawon lokaci da na yi, ba na sauraron wa'azi.
Ai idan baka ji tsoronsa ba, za ka ji kunyarsa. Ka duba ka kalli gidan da kake ciki, babu kayan alatun da Allah bai baka ba. To don Allah Alhaji, me yasa ba za ka bi halittacciyar hanya da ya halatta maka ba? Ko don ka gode wa ni'imar da ya yi maka. Amma yanzu kake ƙoƙarin biye wa sheɗan jefaffe? Allah Ubangiji mahaliccin sammai da ƙasai yana kallon dukkanin abin da muke shirin aikatawa.
Yau kin tuna mana girman Allah. Kin nusar da ni ni'imar Allah a gare ni. Da haka dole in ji tsoronsa kuma na ji kunyarsa. Da haka ga wannan kuɗin na baki kyauta, zan ƙara miki da wani, ki je ku ci gaba da rayuwa da miji.
Da gaske kake yi Alhaji?
Kalli fuska ta ɗaya batu, babu wargi a tare da ita.
Alhaji na gode. Allah ya biya ka da mafificin lada. Ubangiji ya biya maka dukkanin buƙatunka.
Na gode wa Allah da ya haɗa ni da ke domin kin farkar da ni daga halaka, kuma kin tunatar da ni. Ko da dukiya ta na ɗauka na baki gabaki ɗaya ban biya ki ba.
Alhaji na gode. Allah ya saka maka da gidan aljanna.
Ba san abin ya kai yaka ba, ban yi zaton za a yaka ba. Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali. Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali. Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali. Ba san abin ya kai yaka ba, ban yi zaton za a yaka ba. Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali. Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali. Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali.
Tashi. Wai ke dama saboda rashin zuciya ba ki tafi ba? Haba, a nan kika kwana?
Sule don Allah don Annabi Sule. Don Allah Sule kai min rai. Sule ka yi haƙuri ka janye wannan sakin da ka yi min. Sule idan na tafi ina zan shiga? Ka riga da ka san ba ni da kowa sai kai Sule.
Dakata don Allah, da kike cewa baki da kowa, ba kina da ƴan uwa a ƙauye ba? Ki koma can wajen su ki je ki zauna. Ɗayyibatu na faɗa miki, kuma zan sake faɗa miki, zama da ni da ke ya ƙare har abada.
Sule wallahi ban San inda zan shiga ba idan ka raba da ni, Sule.
Wai ɗayi bata ana dole ne? Ana dole ne na ce miki?
Sule, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi na daina ɓata maka rai. Ba zan sake ɓata maka rai ba, don Allah ka yafe min.
Ba wai don abin da kika je kika aikata da Alhaji bane yasa na sake ki. A'a, ko ɗaya. Ɗayi bata na samu wacce tafi ki ne. Na samu wacce za ta min abin da ke ba za ki iya min ba.
Sule, don Allah ka yi haƙuri. Idan ka raba da ni, ina zan shiga, Sule? Don Allah, don Annabi ka yafe min.
Ina hajiyan nan da jiya ta zo ta sauke ni a mota? Ina fatan baki manta ta ba. To da ita nake da burin ci gaba da rayuwa. In za ki ci gaba da zama a gidan nan, bismillah, sai ki ci gaba da biyan haya. Tunda dama aikin saba fita yawon bara da yawon tazubar ɗinki. To ina faɗa miki, ni zan tafi, ba za ki sake gani na ba har abada.
Wayyo Allah, na shiga uku. Na shiga uku, Sule. Sule, don Allah ka taimake ni. Sule, don Allah, Sule. Na shiga uku.
Ajali. Namiji kanin ajali.
Alhaji Babangida, na ji shiru har yanzu baka ce mun ka samu wata ba.
Haka ne Alhaji Isa, gaskiya ban samu wata ba har yanzu. Ka san shi lamarin aure sai an bi shi a hankali. Mutane suna ganin kamar neman aure abu ne mai sauƙi, ina da wahalan gaske, dole sai ka yi nazari.
To, Allah ya kawo mafi alheri.
Amin. Yawwa, na ji wa'azi akan falalar ciyarwa. Wa'azin kuma ya kama hankali na, ya shige ni sosai.
To, ka san ita ciyarwa tana da matuƙar alfanu da lada gurin Ubangiji. Musamman irin halin ha'ula'i da ake ciki, wanda talaka yau akwai gobe yau babu, yau akwai gobe babu.
To shi yasa nake so na raba abinci ga marasa ƙarfi. Kuma so nake na raba abincin ne wanda ba sai an san ni na raba abincin ba. Kaga hakan shine samun cikakken lada a wajen Allah.
To, Allah Babangida, wannan tunani ne mai kyau shi ma.
To Alhaji Isa, zan naɗa ka wanda zai jagoranci raba abincin. Ni dai abin da nake so da Allah ka a faɗi sunana cewa ni ne na sa a raba abincin.
To, insha Allahu za a yi yadda ka ce a yi.
Na gode Alhaji Isa. Allah ya bar zumunci.
Nafisa, wallahi babu irin haƙuri da kawaici ba irin wanda ban yi wa Sule ba, amma haka ya butulce min. Yau tsawon wata 3 kenan da sakina da ya yi, amma har yau kin gani ko idon shi ban ƙara gani ba a wannan gidan. A garin nan ba wanda na sani bayan Sule, sai gidan Goggo. Sannan kin san halin da gidan Goggo ma suke ciki, su ma ba ƙarfi ne da su ba. Yanzu dan Allah ina zan saka kaina?
Tabbas, Sule ya nuna miki halinsa na ɗa namiji. Inda bai miki haka ba, da bai amsa sunan ba. Amma ki kwantar da hankalinki, Allah yana tare da ke. Wai na tambaye ki mana ɗaya ba? Lokacin da kuke tare da Sulen nan, me ya tsinana miki? Ba yawon bara yake sa ki ba? Kawai yanzu ki yi tunanin irin sana'ar da ya kamata ki yi. Da ni da ire-ire na za mu tallafa miki insha Allah. Don haka Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Zai dubi halin da kike ciki na maraici ya kawo miki ɗauki insha Allah.
To, na gode Nafisa. Na gode da ƙarfafa min gwiwa da kike yi.
Kar ki damu ƙawata. Akwai tallafi da ake bayarwa na kayan abinci. Zan musu magana insha Allah kuma za su baki. Daga nan sai ki yi tunanin wani sana'an da ya kamata ki yi, kar ki koma yawon bara.
Gaskiya Nafisa, na gode sosai da irin taimaka min da kike yi. Allah ya saka da alkhairi.
Banda lalacewa ma ni me zan yi da wannan abin? Kai Sile! Kai Sile! Kai Sile! Bacci kuma kake min a kujera? Me kake tuntuni baka tafi ba?
To Hajiya, in ban yi baccin ba me zan yi? Babu wani aikin da nake da shi. Face na zo gidan nan ki ban abinci na ci na ƙoshi. Sai in samu waje kuma in yi bacci.
To ci ma zaune. Tashi zaka yi yanzu ka raka ni kasuwa, kuma kai zaka tuka motan don kar a yi tunanin baka aikin komai.
Kar ki damu Hajiya, ni ki kira ni da kowane suna in dai ya miki zaki ji daɗi. Eh, babu komai wallahi Hajiya. To sai dai wallahi Hajiya.
Soshe soshe me kake yi kuma?
Yawwa. Hajiya, tun jiya nake son na miki magana. Wallahi account ɗina ne babu komai. Account ɗin yayi ƙasa. Shine na ce zan miki tuni a sake cika min shi yadda aka saba.
In cika maka? Aikin me kake min? Ko kuma kai ka nema min kuɗin?
Hajiya kenan, ba ni na nema miki kuɗin ba. Dai ya haƙuri, alfarma ce da aka saba, kada a ce za a janye min tallafi.
In je zan ga abin.
Ko ke fa Hajjaju, Hajjaju makkata giwan mata, Allah ya taimaki sarauniyar mata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Bawan Allah, wannan fa, waye aiko ka da shi?
A ke ce ɗaya batu?
Eh, ni ce ɗaya batu.
A wannan fi sabilillahi ne aka raba, wannan shine kasanki.
Fi sabilillahi. Bawan Allah, daga ina?
A gaskiya wanda ya ba da wannan sadakan baya buƙatar a bayyana sunan shi, yayi ne saboda Allah. Yawwa, to sai an ji muku.
Allah na gode maka. Allah ina roƙonka wanda ya bani wannan abinci. Ya Allah ka sauwaƙe mishi dukkanin damuwan shi na duniya ya Allah. Allah na gode maka. Kai.
Kai kai kai, zaki taka.
Bismillah, me zan taka?
Zuciyata. Saura kiris ki taka mu ita nan gurin.
Zuciyar taka ce ka yasar a ƙasa har nake ƙoƙarin takawa?
Ba dole zuciyata ta zube a ƙasa ba. Wannan irin kyan halitta mai kyan sura da ban taɓa gani ba a rayuwata.
Wace ce kyakkyawar?
Ke mana. Na rantse miki da girman Allah. Na daɗe ban ga mace da ta rikita ni, ta canja min tunanina a lokaci ɗaya kamar ki ba. Hajiya, daidai nake in zama miki bawa idan har kin yarda.
Allah da gaske ɗan samari?
Are you doubting? Are you doubting me? Da gaske nake yi. Kin ga alamun wasa a fuska na? Ko da kin ga alamun wasa a baya, to yanzu ki ɗauke shi har cikin zuciya na. Hajiya, dama kawai nake nema. Kwalli ɗaya tak.
Hajiya, dan Allah sauri muke, ya aka yi kika tsaya kike ta ɓata mana lokaci a nan? Da Allah ki zo mu tafi mana. Kai kuma malam, da Allah i tafiyar ka, muna da abu.
Kai Sile, ni na ce maka yanzu za mu tafi? Kana iya zuwa ka tari keke napep ka yi tafiyar ka, ni ba yanzu zan tafi ba.
Hajiya, keke napep fa kika ce?
Ƙwarai kuwa, ka fi ƙarfin ka hau keke napep ɗin ne?
Sai in tuna maka daga inda na ɗauko ka. Da Allah malam banki na.
Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali, namiji kanin ajali, namiji kanin ajali.
Ka zo mu shiga daga ciki mu ɗan zauna mu samu abin sha ka bani labari don na ga bakinka akwai labari a ciki.
Akwai labari, akwai labari.
Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali, namiji kanin ajali, namiji kanin ajali.
Wai waye yake ta damun mutane? Mutane hankali.
Zan wuce ne.
Ka je ina? Ai ba inda za ka je. Hajiya ta ce kada in bar kowa ya shiga cikin gidan nan saboda tana da bako.
Malam Manga, kamar fa bako na ji ka ce kunnuwa na suka.
Ai santalelan saurayi ɗan gaye ga shi ya iya karya hula.
Eh to na tabbata babu wani yaro da zai zo wajen Hajiya face yaron ɗazu da rana. Dan Allah matsa in je in ɓare ɗan banza.
Ka ɓarewa. In ka ce za ka yi wani motsi zan ɗaga bindigan nan sama in harba in maka ihun ɓarawo mutane su taru. Wannan umarnin Hajiya ne, ba na ɗaukan umarnin kowa sai na Hajiya kuma ta bayar.
Malam Manga, yanzu ni Sule, ni za ka yi wa ihun ɓarawo?
A kai ɗin wa, kai ɗin banza? Dama na faɗa maka kwanakinka a gidan nan ƙididdigaggu ne. Kai kunnen uwar shegu, to gashi nan yau ranar ta zo.
To naji, naji.
Eh.
Ah, Malam Manga.
Eh.
Ah, abin da nake so da kai yanzu shine, na yadda kana bakin aikinka, amma dan Allah ka yi haƙuri. Banni in shiga gidan nan wannan ja'irin ɗan iskan yaron in nuna mishi bai.
Ka san Allah? Ba zan bar ka ba. Irinka irinka an yi ku sun fi 20 a gidan nan, babu wanda na taɓa bari ya karya dokar Hajiya, to kai ma ba inda zan bar ka kai.
Haba, haba ɗan uwana. Wato kai dai ka dage ba za ka bar ni na shiga gidan nan ba, haba Manga.
Ka san Allah Sule? Babu inda za ka je. Alfarma ɗaya da zan iya maka shine ka shiga ɗaki na ka kwana, in ya so gobe da sassafe ka nemi inda dare ya ma.
Yanzu Hajiya tana ciki tana tare da wani ɗan iska, ni kuma kamata a ce na kwana a ɗakin mai gadi.
Au, a ɗakin mai gadin ka raina ne?
A'a wai, a'a ban rena ba wallahi, ban rena ba, na gode.
Ba ga irin ta nan ba, sakamakon mai macacciyar zuciya kenan. In ba macacciyar zuciya ba ta ya za a yi ka bar matanka a can ka zo gidan mace ka tare matar da ba aurenta ka yi ba, ga irin ta nan ai. Aikin banza aikin wofi.
Na gode, na gode Malam Manga. Yawwa.
Allah baban gida, ga takardar da muka yi rabo.
Alhamdulillah.
Allah baban gida, ai wato rabon nan yayi albarka. Duk inda ka zaga a cikin garin nan, zancen rabon nan ake yi. Mutane talakawa na farin ciki suna ta cewa ga wani bawan Allah ya ɓoye kanshi yana ta raba abinci irin abin da Ubangiji yake so. Kai, wannan al'amari ya yi kyau Alhaji baban gida.
Ina da ina kuka raba abincin?
Ai kusan kaf anguwan tudu muka rabar da kayan abincin nan. Ka san nan ne dandazo na talakawa a cikin garin nan.
Anguwan tudu kace fa?
Alhaji baban gida, yan banda abinka za mu je Federal Locus ne ko GRA mu raba abinci?
Amma bari tambaye ka, anguwan tudu ta daidai ina kenan kuka raba abincin?
Ai tun daga gidan sarkin kutare har sai da muka dangana da kwari wanda ya kai mu jikin katangar makabarta, wanda ya raba anguwar ta ɓangaren gabas da kuma kudu da ta can gefen arewa.
Ya kai har ga tsakanin kwarin nan da makabarta?
Sosai kuwa.
A to ka ce kun raba har gidan su Ɗaibatu kenan.
Wace ce Ɗaibatu kuma?
A waccan matan da na baka labarin ta kwanakin baya.
Ok, na gane ta. Amma ni ina na santa tunda ba ganin ta na taɓa yi ba. In dai gidanta na ta gurin, to tabbas an ba ta kayan abincin nan. Amma bari in kira waya tukuna in ji.
Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali, namiji kanin ajali, namiji kanin ajali.
Hello Nafisa, a cikin gidajen nan da muka raba abinci akwai mai suna
Ɗaibatu.
Yawwa, Ɗaibatu.
Eh, an raba da ita kawu Isa. Akwai wani matsala ne?
A ba wata matsala. Na so in sani ne kawai dama.
Eh, an bata kawu. Wallahi wannan mata tana cikin tsananin damuwa, ai dole ma a bata.
Me ya faru da ita?
Mijinta ne ya sake ta, kuma ya tafi ya barta. Gashi bata da dangin iya bare na baba a garin nan.
Allah sarki. Kin tabbata mijin nata ya sake ta?
Na tabbata kawu, domin ko baki da baki muka yi zance da ita. Yanzu haka an doshi wata 4 kenan ba a ma san inda yake ba.
Shikenan, na gode.
A'a. Yanzu duk irin halaccin da yarinyar nan ta wa bawan Allah nan sai da ya sake ta, lalle dan adam butulu ne.
Alai baban gida, yanzu dai ba wannan ba. Ina dai wannan yarinyar da ka bar labari ne wacce ka ce min kana tsananin santa.
Ƙwarai da gaske.
Shi wancan lusarin mijin ya sake ta a daidai kenan. Yanzu shiryawa za ka yi ka tashi mu tafi gurinta kafin wancan shashashen mijin ya gane kuskuren shi ya dawo ya nemi koma da ita, kaga lokacin mu kuma ka yi wub da ita.
Eh to ba damuwa, kai ma ka kawo shawara da hanzari, in Allah ya kai mu gobe sai mu je.
Wani gobe Alhaji baban gida? Ai shiryawa za ka yi yau da yamman nan mu isa ƙofar gidansu, don irin wannan al'amari ba a sanyi.
To shikenan, Allah ya kai mu yamman lafiya.
Amin.
To shikenan, haka za a yi, hakan yi.
Haba hajiya, hajiya ya zaki mun haka, ya zaki mun haka. Peace billahi hajiya, a waje fa na kwana fa. Ya zaki wannan wani irin walakanci ne hajiya.
To sai me dan ka kwana a waje? Dama gidanka ne ko na ubanka ne da zaka kwana a ciki?
Hajiya, ubana fa kika ce, zagi na fa kika yi.
An zage ka ko zaka rama ni?
In kika mun haka, wallahi baki mun adalci ba. Yanzu hajiya akan wannan dan daudun yasa kike mun wannan walakancin. Wallahi in kin yi haka kin cika cikakkiyar tsohuwar banza wallahi.
Ni ce tsohuwar banza? Lalle wuyanka ya isa yanka sile. Manga! Manga! Ka tabbata ka yi min waje da wannan mutumin a cikin gidana.
Hajiya, cin mutuncin har ya kai ga haka?
Za ka fita ko sai na fashe maka kai da bindiga na.
Dakata, Manga, na ji ni zan fita, hajiya, amma dan Allah ki yi haƙuri bari in shiga in ɗauko jakata in.
Wace jaka? Dama da wani kaya ka zo cikin gidana? Manga, kar ka kuskura ka bar shi ya fita da daidai da allura a cikin gidan nan.
An gama hajiya.
Kin ga yanzu akan wannan malalaci dan keke napep ɗin da yanzu baki kula shi ba, da duk baki ja mana irin wannan magana ba. Kina ji irin kalmar da yake kira na da shi.
Ba komai, ai yanzu ta faru ta ƙare. Ce mu tafi ɗan samani.
Yi waje, kana target, yi waje.
Allah zai yi fushi da kai in ka kashe maraya.
Yi waje. Yi waje, kana target.
Ni Sule, yanzu ni hajiya za ta yi wa haka? Wato ta ci moriyar ganga, ta yada korenta. A'a, to.
Yanzu ni ina na san zan je. Bari na je wajen Ya'u, wataƙila yana gari.
Sabuwar namba kuma? Hello?
Hello, ina magana da Manga mai gadi ne?
Eh, da Manga mai gadi kake magana, ai duk garin nan ni kaɗai ne mai wannan sunan Manga mai gadi.
Na kira ka ne daga police headquarters, mun samu lambar ka ne a wayar wannan mata.
Na'am? Eh to, ina jin Hajiya tana da wannan lambar tawa. Eh, ina jin ka, ya aka yi?
Mun kira ka ne mu shaida maka wannan mata da wani matashi sun yi hatsari a cikin mota a babban titi na Ƙofar Fada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatsari fa kace Hajiya ta yi. Dan Allah haɗa ni da ita.
Dukkanin su biyu Allah ya yi musu rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ta mutu fa kace. Ɗazu-ɗazun nan Hajiya suka fita ita da wannan saurayin fa.
Ka taho nan babban asibitin cikin gari tare da 'yan uwansu domin ku amsi gawarsu.
To ba damuwa, gaskiya ban ga ta zama ba, shi yasa aka ce mutum ya rinka aikata abin arziki saboda baka san a wani hali zaka mutu ba. E, gani nan zan zo yanzu.
Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali, namiji kanin ajali, namiji kanin ajali.
Ɗayyibatu, Ɗayyibatu, kin ga yadda Allah ya maida ni ko?
Namiji,
Ɗayyibatu, kin ga halin da na tsinci kaina. Daga gidan su Ya'u nake, aka ce shi ma an kama shi, yana kulle. Ɗayyibatu, ban da wani gata duk duniyan nan in ba ke ba.
Kanin ajali.
Dan Allah ki taimake ni, kada ki guje ni.
Wannan kuma wane ne?
Wannan ai shine tsohon mijinta ɗin da suka rabu. Kaga bari in ce.
A ya haƙuri Alhaji. Bari mu ga gudun ruwanta.
To shikenan.
Sule, me ya same ka haka?
Mota ce ta buge ni, Ɗayyibatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan Sule, ka jira ni a nan. Ina da baki zan gana da su.
Baƙi fa kika ce, waɗannan azzaluman mutanen, Ɗayyibatu. Ɗayyibatu, kada ki banni. Dan Allah Ɗayyibatu, kada ki banni. Ɗayyibatu, Ɗayyibatu, Ɗayyibatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A Ɗaibatu, kin ji abin da ya kawo ni wannan karan, na zo ne da maganan aurenki. Ina so ki bani dama in kin amince na aure ki, dan na samu labarin idda ki ta cika. Amma in kin ga za ki koma wajen mijinki na da, ba ni da zaɓi.
Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali, namiji kanin ajali, namiji kanin ajali.
Ya na jikin yi shiru baki ba mu amsa ba?
Alhaji, na amince zan aure ka.
A'a Ɗayyibatu, a'a.
Namiji.
Ko gobe ne a ɗaura auren.
Kanin ajali.
Alhamdulillah, alhamdulillah Alhaji Isa.
Hakan mu ta cimma ruwa.
Yau ina cike da farin ciki da Allah ya nuna min wannan rana.
Masha.
Na gode.
Namiji kanin ajali.
Mu je.
Shikenan.
Kanin ajali. Namiji kanin ajali.
Ɗayyibatu, dan Allah ki taimake ni Ɗayyibatu. Dan Allah kada ki guje ni, kada ki tafi ki bari.
Namiji kanin ajali.
Mariya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida? Ke ki kashe ɗan masu gidan ma. Zauna mana. Zauna, ga abubuwa nan. Riƙe, riƙe mana ke dai.
Wai duka wannan saboda ni aka yi?
Ƙwarai da gaske, ai wannan so mun taɓi ne ma. Akwai naman barewa da ɗawisu suna nan ana gasawa.
Allah!
Ah, ngo mana. Yawwa. Ah.
Namiji kanin ajali, namiji kanin ajali, namiji kanin ajali, namiji kanin ajali.
Tafiya ta fi daɗi idan kana tare da iyali.
A yau, fasahar zamani ce abokin tafiya, musamman a harkokin tafiye-tafiye.
A Binani Airline mun tanadi tsari na musamman domin kula da iyali har ma da ƙananan yara. Daga Abuja zuwa Lagos, Kano da kuma Adamawa.
A Binani Airline, booking yana hannunku a yanar gizo.
Ko kuma manhajarmu da ke Play Store ko App Store na Binani Air domin yin booking ko kuma samun ƙarin bayani.
Domin tafiye-tafiyenku na kasuwanci, komawa gida hutu, da yawon buɗe ido tare da iyali.
Jirgin nishaɗi da aminci da kuma ingantaccen tsari wajen kula da kayayyakinku.
Binani Airline, tafiya mai sauƙi cikin farin ciki ga iyali.
Binani Air, tafiya mai daɗi, tafiya ta zamani.
Binani Air, fly better.
Binani Air, fly better.
Kanin ajali, kanin ajali, namiji kanin ajali, kanin ajali. Kanin ajali, kanin ajali, namiji kanin